أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يو أصبر 3 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1443, daidai da 11 ga watan Septemba, miladiya 2021. Muna cikin muƙaddimar littafin Sahihu Muslim. Wannan shine darasi na biyar. Qala al-mu'allif rahimahullah: khasa'isu Sahih Muslim wal muwazana bainahu wa bain Sahih al-Bukhari. Wa yanfaridu Sahih Muslim bi khasa'is yatamayyazu biha an Sahih al-Bukhari. Wa yujadu fi Sahih al-Bukhari min al-khasa'is wal mizati ما لا يشاركه صحيح مسلم فيه، ويتفقان في أمور ترفع من شأن الكتابين معا، ويسموان بها إلى منتهى الصحة والإجادة والإتقان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن ونيمان علمين حديثي a fahimci yadda aka tace hadisi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda shi ya faɗa kuma ba shafe shi ba, hukuncin kuma ya tabbata a gare shi, shi zai baka fahimta addinin Allah, kuma zai isa ka fahimci Qur'ani. Ba yanda za ka fahimci hadisi, ya ba yanda za ka fahimci addini ba ɓangaren manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ai Qur'ani ai manzo Allah ya fassara shi, shi aka sako masa abinda Allah yake gaya masa a Qur'ani, shi ya biya mana. Zai karanta Qur'ani kuma ya ce ga abinda Allah yake nufi. To waɗannan su ake kira hadisi. Sauka dan tasi ne jahili ne, dan tasi ne mahaukaci ne, bai san ma me addini ba. Ya ce Qur'ani fakat, ai Qur'ani fakat, Qur'ani ya ce fakat, ai Qur'ani ba hada shi da komai. Amma wanda ya kawo shi zai fassara. Akai dan tasi ka doki sandan ka kace alif lam mim Allah wa alam bi muradihi, kai ka isa ka fassara Qur'ani, amma manzala bai sai fassara Qur'ani ba. Dabbanci ne da rashin hankali. Annabin da aka tura masa aka ce kare yi garaje saurara za a biya masa, kuma Allah bai sai inna alaina bayana. Ai bayana bai na nufi karatun ba ne, bayana fahimta da abin da yake ciki kuma ka isa da sako. Wannan shine mutum izo ya ce saƙon da Allah ya ba manzala ya ba mu, in an karanta sunan hadisi kara yi kara katu ne. Bakiyan addini suna da yawa a cikin musulmi, malama zai maganin su. Allah ce la tuharriku bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina menene jama'a shine Qur'ani zai tara shi a cikin zuciya. Summa inna alaina menene bayana, bayana zai fahimta da kai menene ma'anan ya ƙunshi. Saboda Qur'ani ya sauka shi manzo Allah ya ce ko sallah kaza raka kaza ne za a yi, she tashi aishi aka ce azumi ga yanda za a yi, ifada yanda aka yi. To waɗannan abubuwan yanda yake bayyana yanda Qur'ani ke shi nansa sunna, shi na hadisi. Amma tadanta shi ne dokon sandansa shi fassara Qur'ani, ya ce duk abin da ya zo waje manzo Allah kar taɓa shi, saboda gabawa da rashin hankali. Babu shakka ba hada Qur'ani da ko wani, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce baya fara son zuciyarsa, fassara Qur'ani ke yi. Sauraka duk waɗannan mummunan fahimta da rashin hankali. Shi wanda kuma suka zo ƙarshen duniya ba san addini ba, su zo su rushe addinin Allah, suna so su rushe hadisin. In su rushe hadisi an gama, sun rushe Qur'ani. Dan Shi'a sun ta'anin Qur'ani, sun ce sahabai sun jagwalgwale Qur'ani, suna tuba wasu ayoyi, sun ce tsakanin ayan da Allah ya ce fankiho mata balakum minan nisa zuwa ƙarshe aya, sun ce an shafe aya kai aya 500 a ciki don su rushe addini. Waɗannan mutane ba addini na gabansu ba, Qur'an ma ba su ƙyale ba. Da Allah ya ce zai kiyaye Qur'ani ba su yarda da wannan ayan ba. Saboda musulmi irin waɗannan tafin ku ji yadda magabata suka yi ƙoƙari tara wannan ilimin don ku samu itma'inna.
An rubuta shi ne don ku fahimta. Jabin da manyan malamai suka ce, sun ce Muslim yana da wasu keɓantaccen al'amari a dan littattafan sunna. Muslim yana da wani miza wanda Buhari ma bashi da shi. Ya ce Buhari kuma yana da wani miza wanda Muslim basu da shi, amma sun hadu na jauda siha da inganci, sun hadu a nan wurin. Amma kowa yana da hanyar da Allah ya bashi, mizan da Allah ya bashi wanda bai ba dan wansa ba. Wannan shine ilimin da talibin ilimi ne mai fahimta. Allah ya samu dace. Na'am.
ونشير فيما يلي إلى نماذج من ذلك.
Wannan shiru Wannan shiru.
ونشير فيما يلي إلى نماذج من ذلك. فيتفقان في أنهما معا في أعلى درجات الصحيح مع تفوق صحيح البخاري على صحيح مسلم في ذلك.
Ya ce zan nuna ishara ku tabbatar cewa na abin na faɗa haka yake. Ya ce sun hadu akan daraja inganci ma tafawuk sahih Buhari ala sahih Muslim, amma duk da haka akwai gaban da Buhari ya tsira ya wuce Muslim. Wannan kuma zarka farla ya ce ma ya shashe wanda yake karanta zai gane yadda tsarin Buhari ke, amma duk sun ittifaki akan inganci hadisi. Jama'a, akwai wasu wanda suka yi karatu amma ba su damu da hadisi ba. Da za a ga yan wadda yawa su madda hankalinsu a wajen karatun fikihu na wajen malamai, in sun gama shi su yi jalale ne, to sun gama ilimi kenan. Za su ta yi karatun fiki har a yi shekaru barkata ana haddace, sannan a hada lawali, an gama kuma karanta jalale ne, to an gama ilimi. Waɗannan bai Allah suna da ilimi na malikiya da ilimi na mazhaba da suke ciki, kuma Allah ya ba su manya-manya, ya ba su ilimi da tunani da sun shigo cikin hadisi da san baiwa fiye da wannan baiwan da Allah ya ba su na sani hakam, da sun shiga hadisi kuma su gano yadda akwai wasu hukumce-hukumcen da yake cikin fikihu kamar na Buhari da Muslim ba same su a cikin fikihi ba. Sauraka duk wanda zai ilimin ƙoƙari shiga ciki ileka hadisi zai gane abubuwan da igaganci wai su malaman ba su rubuta shi a cikin littafin fiki ba. Na'am.
ويتفقان في أن العلماء تلقوهما بالقبول واعتبروهما أصح الكتب بعد كتاب الله العزيز.
Ya ce malamai, bai ce gama yan cici ba, malamai sun yi itifaki cewa duniyan malamai ba duniyan yuyuyu ba, sun yadda Buhari da Muslim a yi aiki da su, an karɓar shi, an yadda da su cewa abin da suke ciki ɓangaren manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa wa yattafika ne fi anna ulama talaqawhuma bi qabul. Bayan malamai sun tsaya sun tace, sun bi sanadin, sun bi matinin, sun bi mazajen, sun wallafa littafi sunayen sahabai da suka ruwaito shi, sun wallafa sunaye 'ya'yan sahabai da suka ruwaito hadisan, sun tara sunayen tabi'ai da suka ruwaito, sun bi daki-daki zuwa har Imam Ahmad, ya zuwa har Imam Malik, zuwa har sauran manyan malaman, an san ko suwaye ne. Sannan sun duba macini da sanadin, sun tace, sun ce waɗannan littattafan ya kamata a yi aiki abin da ke ciki. Shekara 1000 da shekara 400 da ya wuce ake wannan maganan. Jama'a, da wanda yake kwance ta yi wani ya yi dan bokunsa irin turancin yamuran yamuran, an yi research, an yi research, ya yi research, ya research na waye? A ce duk shekara 1000 ba kasa gane washe wani mawukaci zai zo ya gane abin da yake akwai. Ilimi abun wasa ne, mangar manzo Allah abun wasa ne, al'umman da suka wuce abun wasa ne, addini abun wasa ne. Allah bai amana ya kare wannan hadisi ba, shi yanzu za a gane kurin sahabai, yanzu za a gane kurin hadisai. Jama'a, an yi haka ai Allah bai so mu ba. A ce duk da ka kawo addini sahabai su gane yadda manzo Allah yi ba.
Tabiye ba su gane ba, malamai ba su gane ba, yanzu ne za a gano cewa duk abin da aka yi na wannan kure ne, wanda aka rubuta manzo Allah da kure ne, kuma yanzu za a gano su. Ai duk wanda yake da wannan tunani ya kamata a kai shi asibiti, kuma bai ma san me addini ba. Da haka addini ai babu addini. Abin da sahabbai suka yi a wajen manzo Allah na ji sa ce a rushe shi da research, yanzu aka gano su ba su gano ba, sahabbai ba su gane ba, tabi'ai ba su gane ba, al'umma manzo Allah ba su gane ba, shi yanzu ake gane waɗannan abubuwa. Ana ga mata mutum yana buƙata a kai shi asibiti. Na'am.
ويتفقان في أن مؤلفيهما رحمهما الله سلكا في تأليفهما طرقا بالغة في الاحتياط والتثبت مع الأمانة التامة في العزو.
Sun yadda malamai, ba ana magana malamai sun hadu cewa Buhari da Muslim sun biyo hanya ce, hanya wanda ya kai mutukar na tankasassa, suna kafa kafa, suna tankasansa abin da za su ce manzan Allah ya ce. Malamai suke faɗa haka cewa Buhari da Muslim sun biyo ta hanyar da ya kai karewa mutukar na yin kafa kafa da tankasassa yadda za a yi a duk mangana a ce manzan Allah ya ce, ya ce ba irin hanyar da suka bi kamar Buhari da Muslim suka yi wannan abu. Sun biyo hanya gaya na tacewa da kafa kafa yadda za a yi a duk kowanne karatu a rubuta shi a ce Allah manzalin ne ya faɗa wannan abu. Sun ce malamai suke ba da wannan shaida, ba su ba ne. Ya ce an samu kuma da iktiyaci da mutum da zai yi abin da za a yi kafa kafa da kuma abin da zai tasabbuci kuma da amana. Duk mutum yana da kafa kafa amma ba shi da amana, aikin banza ne. Suna da ɗankasan kuma suna da amana na abu. Ina fata gane. Kafin ce an ce kaza shi an yi amana, an doki amana. Shi sa Buhari bai taɓa sa littafinsa in ya ruwaito a jisan zai zo zo rauda masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen rauda ga ƙofar na Aisha, ga kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga mimbar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anan zai kona itace a jisan har shekara 16. Sannan ya raka biyu abu bayan ya rubuta abun, ya raka biyu ya ce Allah in abin na yi daidai ne ka karɓi mana shi, sannan ya rubuta shi shekara daidai shekara 16. Shai istihara ido kowanne saka a ciki. Abba jama'a a ce Allah bai karɓi wannan abun ba, malamai sun zo sun yarda da wannan abu, a ce duk wannan ba jini ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan lokaci ba buɗe Iran ba, ba buɗe kasan Iraq ba, sabai ne suka shigo da su, she sun yi tashi yanzu Iran da kasan Iraq da tarkace da suna nan, she zo cewa Madina da Makka da sabai da suke cike ba su iya jinin ba, kuskure suka yi, su ne daidai yanzu. Kaga Allah ya ba mu hankali ne. Ya shi sa Allah ya ce hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkuran. Shi ce inna khalaqna al-insana min nutfati amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Allah ya gyarbe mu ne da ji da gani da ilimi, bu mabanta abin da ba daidai ba da abin da yake daidai ne. Na'am malam.
ومن أمثلة ذلك أنهما يتقيدان غاية التقييد فيما يتلقيانه من شيوخهما في الأسانيد والمتون. وإذا كان الأمر يستدعي إيضاحا وبيانا قاما بذلك على وجه يتميز به ذلك.
Yace misali zalika za ga su sun kuduce gayan takyidi, sun kayyada gaya iyaka ta mutukar abin da za su yi, kuma suna haɗuwa ne a wajen malamai cikin sanadi da macinin wata na sukan haɗu a wajen malamai, malaman yadda malaman suke da tsayayyu kuma cikin sanadi da macinin da al'amari ne wanda yake bukatan bayyanawa da bayani, shi ga sun haɗu a kai don a bambanta. Buhari na da hadisi, Muslim na da hadisi, in ka duba duk malaman da suka haɗu a kai za a ga bayani suke don a samu abin da zai fayyace hadisin da aka rawaito a gunsu. Ba wasa suke yi ba. Allah ya samu dace.
وقد عقد النووي في مقدمة شرحه لصحيح مسلم فصلا خاصا بذلك، قال فيه: ليس للراوي أن يزيد في نسب غير شيخه ولا صفته على ما سمعه من شيخه لئلا يكون كاذبا على شيخه.
Eh, ƙwarai. Ya ce Imam Nawawi ya fada a cikin mukaddiman, ya ce bai kamata ba talibin ilimi da ya ruwaito hadisi kare kara wani nasaban malaminsa ko siffansa abin da bai ji wajen malaminsa ba. Ku ji wannan abin dan Allah, Malam Muhammad, ka zo ka ruwaito hadisi a wajen Malam Mustafa, sunansa Mustafa dan Abdurrahman. Ya ce tun da malamin haka ya biya maka, karka ce Mustafa dan Abdurrahman dan wane, karka kara. In ka kara ka ce amana. Ba ku gane karatun ba. Mustapha sunansa Mustapha dan Abdurrahman. Shi ne malamai sun ce laisa lirawi an yazi da fi nasab gar shehi, kare kara wani nasaban malamin da malamin ya ce an wane, an wane, an wane, wane dan wane, wane dan wane. To yinda ya biya maka, kar ka zo ka kara nasaba ɗaya daga cikin malaman da ya faɗa, kar ka kara masa nasaba fiye da suna biyun da ya gaya maka. In ka kara, ka ci amana ilimin. Ba gane ba? Saboda kara nasaba guda biyu uku zai iya rikiciya sanadin. Yanzu mutum ya ruwaito shi a wajen karatu a Begyo Mejo, malamin da ya karuwaito, malamin ya biya maka na ruwaito wajen Mejo dan Abdurrahman, shi ka ce Mejo dan Abdurrahman dan Yazidu, ce kara wannan Yazidun kar ka yi shi. In dai malamin bai biya maka ba, ko nasabansa haka yake, kar ka fara, don zaka rikice sanadin yadda yake tankasansa har kara suna da siffa, ko siffan da malamin ya gaya maka kar ka kara. Ba kwa gane yaren da kun gane ne. Eh, to wannan, to me za a yi kuma jama'a? Sahabai da suka ruwaito hadisin an rubuta sunayensu da haihuwansu da lokacin da suka musulunta da gudunmuwan da suka yi domin saboda hadisin, domin saboda wannan addinin. ‘Ya'yan sahabai, kun karanta Imam Musulmi, duk ‘ya'yan sahabai an rubuta sunayensu da rayuwansu da ingancinsu, an yi tabi'ai an yi. Kuma malamin ya biya maka cewa an wane, an wane dan kaza, kar ka kara nasaban da malamin bai biya maka ba, ba macinin ba, nasaban sunan. Allah ya samu gama lafiya.
آمين. فإن أراد تعريفه وإيضاحه وزوال اللبس المتطرق إليه لمشابهة غيره فطريقه أن يقول: قال حدثني فلان يعني ابن فلان أو الفلاني أو هو ابن فلان أو الفلاني أو نحو ذلك، فهذا جائز حسن قد استعمله الأئمة، وقد أكثر البخاري ومسلم منه في صحيحين غاية الإكثار، حتى أن كثيرا من أسانيدهما يقع في الإسناد الواحد منها موضعان أو أكثر.
Sake maimaitawa. A ce
فإن أراد تعريفه وإيضاحه.
Kuma can da ya ce farko ya isa na gane. Ya ce laisa rawi an yazi da fi nasab gar shehi wala sifati an la ma sami'a min shehi.
نعم.
Ya ce kare kara, kare kara nasaba saboda me zai kasance makaryaci.
نعم.
Kara wannan ma zai ka zama karyan ka nemi wannan. Ya ce in kana buƙata ka kara, in kana so ne a gane ko ka bayyana wani sunan da ya rikice maka, suna ne ga sunan malamin ya ce dan wane dan wane ne, shi kana suka bayyana a fahimtarsa, ta ce ga yadda za ka yi. Ma'ana malaminka ne ya zo ya ce ya ruwaito maka hadisi, ya ce daga Imam Maliki da Imam Maliki dan Anas. Shi kana so ka yi bayani a gane Imam Maliki dan Anas, to sifofin da zaka bayyana a fada ba shi kara kara nasaban ba, fada abubuwan da za a iya gane shi amma ba tare da wani ka kara wani nasaba ba.
نعم.
Shine fa in arada tarifu wa idaha wa zara lubs mutatarka ilayhi mushabihatu ghair Fa tariquhu an yaqulu qala haddathani wani, haddathani wani ne zantar mun, wani ne zantar mun, wani zantar mun. Ma'ana ka biyo hanyoyin da suka ruwaito, ka biyo hanya hanyoyi. Malamin da kake so ka ambaci, ka kara nasabansa, aje kar ka kara, ka ce wane daga wane ya ruwaito daga wane, hanya almajiransa na wata hanyoyi shi za su fitar da shi, ba shi ka kara suna ba. Ba gane ba. Yanzu ba na zuwa karatu a nan ba, shan kasa gane malamin da ka ruwaito a gunsa, hanyar da ya ka biyo ba gane ba, ka biyo ta hanyar daban da almajiransa, an fulani an fulani zuwa wane, an samu anya biyu anya uku, za a gane cewa malamin dama almajiransa wane, almajiransa wane, almajiransa wane, shi ake nufi wane. A yanzu ba gane ba. Yanzu malam Kabar yana da talibai, shi hanyar da yadda malamin ya biya maka ba gane ba, ba ko su hanyoyi daban ba. To ka fito da hanyoyi fulani da fulani, fulani sun ruwaito shi, fulani da fulani sun ruwaito shi. In ka yi wani shi fito da shi sunan, ba shi ka kara wani siffa da wani malamin bai kara ba, don kaka zama kariya. Shi ne ce fa in arada tarifu wa idahu wa zara lubsu mutatarka ilay mushabihat gairihi, to fa tariqata an yaqul kala hadathani fulani, yani ibnu fulani, ibnu fulani, ibnu fulani, zuwa har kashe za a gane wannan abin da aka nufi a gunsa. Ya ce wannan daidai ne kuma ja'izi ne, shugabanni sun wannan. Ya ce su Buhari da Muslim sun yi haka a cikin sahihi gaya kasira, su fito da sunan malamin da hanyoyi daban-daban da kuma fayyace almajirinsa da kuma fayyace hanyoyin da za a yi a gane malamin. A ce wannan sun yi shi. Na'am.
وينفرد صحيح مسلم بجمع طرق الحديث في مكان واحد غالبا، مما جعل الوقوف على المطلوب فيه سهلا ميسورا. وإنما قلت غالبا لأنه قد وقع فيه ذكر بعض الأحاديث في أكثر من موضع.
Ya ce Muslim ya yi tafarrudi, ya zo tara hadisin kowa ya san wannan, zai kawo sanadin da yake da su a wuri ɗaya, ya jima turku hadisi makan wahid galiban, ce an wani, an wani, an wani, ha ya aje ke na bai kawo macinin ba, an wani, an wani, an wani, ha bai kawo macinin ba, an wani, an wani, an wani, ha bai kawo sanin ba. Duk waɗannan hanyoyin ina da malami kamar biyar ko shida, amma macin hadisin ɗaya ne kuma sahabin ƙwaya ɗaya ne ko sahabin guda uku ne. Shi tattara su ce dukkansu sun ce hadisi ya tabbata waje manzala kaza ne, don ka daina shubha. Ba ku gane ba. Imam Malik ne ruwaito an Zuhri an Nafi an Ibn Umar. To ina da hanyar da ba wannan hannun ba, shi ce an wani, an wani, an wani, an wani, an Nafi an Ibn Umar, an wani, an wani, an wani, an wani, an Nafi ibn, shi canja duk ya doko sai ci hada, sannan ya ce manzan ya ce sallah, ya canja sanadin ikai kamar guda biyar. Siyak na wanda duk ƙarshen hadisi ne macinin da yana ko yana da saɓani, shi koro maka ce duk waɗannan da ka gani na ce haddasana an haddasana kaza hawa, na je wannan sanadi, na canja wannan sanadi, to da wannan sanadi farko da na biyu da na uku da na tara, duk muradin su sun ce manzan ya ce kaza ga wanda ya fara, don a kauce ma duk shi wanda ake da shi. Shi san ka doko ba ni musulman don a yi maku don ku gane. Misali sai malam bari bari shi kenan, kaga zai kawo irin wannan misali na aka zo gara a yi maku don ku gane. Za gan ya kawo irinsa a cikin hadisi, sai kawo hadisi ya canja maka sanadi, ya sake koma ya canja maka sanadi a wuri da misali anan ya ce haddathana Sa'id ibn Mansur, haddathana Hassan ibn Ibrahim, haddathana Yunus ibn Yazid. Shi ya nan shi ya ce ha waɗannan malaman farko malamin sa shine Sa'id ibn Mansur, da ya ce Sa'id Mansur ya zanta mana, shi ya ce Hassan bin Ibrahim, shi kuma Yunus bin Yazid ya zantar mana, shi ya saya.
Shi ce ha shi aji wancan malaman da sanadi su. Shi ce malamin kuma da ya zanta ba shine Harmalatu ibn Yahya akhbarana Ibn Wahab akhbarana Yunus an Ibn Shihab akhbarana Abu Idris Khawlani annahu sami Aba Huraira. Da wancan sanadi farkon da na biyu sun hadu ɗaya, sun ce Abu Huraira ce wa ba Sa'id Khudri, kuma ba Abu Huraira shi kadai ba ne, da Sa'id Khudri da Abu Huraira dukansu sun ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don ka guji kowane shubha. Hanya biyu ke da su, sahabi biyu ke su, amma su ittifaka kan macini ɗaya shekoro su. Don ka yadda mangana ba da ka ake yi ba. Ba na jamanin kunzumin jahilai rashin hankali, wannan littafin ka isa ka taba shi. Ana duniyan duhu, ana duniyan nifaka, ana duniyan wanda ba san Allah ba. Duk waɗanda ka zo ka zuba da shi, kana yaro kana cikin kwatabi, ka sai kana mangana jini. Ba ƴan ƙwaya waye zai saurari waɗannan? Ɗan ƙwaya ne zai fahimci waɗannan ajini ne. Ƴan ƙwaya mutane makiya Allah da manzansa. Duba inda karatu yake. Abu Hurairah ya faɗa magana, Abu Sa'id Khudri ya yi magana, ga sanadin sai ya ce an wani, an wani, an wani, jira akwai saura, an wani, an wani, jira akwai saura, an wani, an wani, amma sahabi ma ba ɗaya ba ne. Abu Huraira da Sa'id Khudri da Ibn Umar dukkansu sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kaza. Haka Musulmi ke ta tafiya. Allah ya samu dace. Na'am.
وهذه الميزة لا توجد في صحيح البخاري.
Ya ce Buhari Muslim ya ina da wannan mizan. Itattara maka hanyoyin da in kana so ka ɗauko hadisi manzala sallallahu alaihi wasallam ka tara hanyoyin da sun yawa, je ka Muslim. Hadisi Abu Huraira, hadisi Sa'id Khudri, hadisi Abdullah Ibn Umar, hadisi wane wanda sun ittifaka kan mace ne ɗaya. In kana son sauƙi ka koma waje Muslim. Ka ci hadisi ƙwaya ɗaya, sahabai nawa suka ruwaito shi, ba za ka gane wannan shi ka koma Muslim. Hadisi ƙwaya ɗaya ne, sahabi nawa suka ruwaito shi, in kana so wannan ka koma waje Muslim ka huta. Zai tattara maka baki da ce wane da wane ne su suka ruwaito shi, don yi maka soki, i ƙarfafa maka kuma wannan hadisin ba sahabi da ya ruwaito shi bi, ba manyan malamai guda ɗaya suka ruwaito shi ba, kasan su mai bambanta. Saboda me? Don ka sami itma inna ka yadda mangar manzan Allah wahayi ne, Allah ya kiyaye shi, kurakurai da yake ake yi da kare an share su. Na malam.
إلا أنه وجد فيه بدلا منها ميزة كبرى، وهي إيضاح ما اشتملت عليه الأحاديث من الفوائد الفقهية مع دقة الاستنباط وبألخص عبارة، مما جعل صحيحه كتاب رواية ودراية معا. ومن أجل تحصيل هذا المطلب العظيم عمد البخاري رحمه الله إلى تفريق الحديث وتكراره في أكثر من موضع مستدلا به في كل موضع بما يناسبه.
Ta ce kun ji na wurin da za a daga ma Muslim tuta, ku zo kuma me yasa Buhari kuma ya zai wuce Muslim? Ya kowa da nasa. Ya ce Buhari abin da shi kuma ya wuce Muslim wani miza ɗaya ne. Ya ce ila anna ugida fi badalan minha miza kubra wa hiya ida'a mashtamalat alayhi ahadis. Hadisi ya ƙunshi ba fahimci me ake so a ce ba. An faɗa hadisin matinin ba kowa ne zai gane abin da manzo Allah ya ce ba sallallahu alaihi wasallam. To Buhari zai biyo ta kowace hanya ifamta da kai wannan hadisi ga abin da ake nufi. Farko ina so ya ce da kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai rahama ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne. Shi ce babun mizan da Allah ya ba manzala da tausayi da jin kai shi ajiya sama. To duk hadisin da zai ruwaito shi ƙarƙashin wannan, ina so ka fahimci saman kafi ka fahimci abin da ke ciki. In ba ka fahimci wannan ba, a hauka kake yi. Babun manzala mai rahama ne, mai don kai ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne.
She ce wata mace ta zo wajen manzana sallallahu alaihi wasallam, manzana ya mata alkawari cewa ta zo ta nemi kuɗi a bata, ko wani mutum ya zo wajen manzana yana neman shi, manzana yana tare da Abubakar, she ce ki je, ko ce ya tafi, in ka zo lokaci kaza za a baka, in ka zo baka same ni ba, ko kin zo baka same ni ba, je ka waje Abubakar. Kuna gane karatun? Wannan babin zai bawa babi guda biyu. Babi na darge Abubakar akan wannan hadisi ne, cewa manzan yana nadira ya ishara cewa bayansa Abubakar ne. In baka gane ba, ga abin da hadisi yake nufi. Na biyu, ya nuna cewa manzan sallallahu alaihi wasallam kyautansa yana alkawari ko bashi da shi, shi alkawarin ya samu a bayar. Ya nuna ce manzala mai rahma ce, saboda an zo babu shi bai yi kori kushi ba, ce ya hankuri na samu zan baka. Haka zai ba wa bababin don maukaci da wanda yake da shubha ikau. Shi sa wancan hadisin da wannan dan kwatami yake faɗa. Manzala sallallahu alaihi wasallam, Buhari da ya zo wannan ce babi to sai manzala da rahamansa. Sheta wata mace a ko wani abu a hankalinta ya zo wajen manzala cikin jama'a, ya ce manzala ina buƙata mu tattauna da kai. Shi manzala jira ni can wajen hanyar da ka so. Da an gama jama'a, shi manzala ya je same ta, ce mi ke so? Ya ce ina son kaza ka so. Shi manzala ya ce a biya mata bukatansa baitmal. Shi babin ya ce babu tosai da rahama da tawadu'i manzo Allah. Buhari ya ce in kana so ka gane abin da nake son faɗa, ga can. Farko manzo Allah ya zo, mace ce wanda masayinsu ba ɗaya nan kuyanga ce, wani ruwaya kuma an kalbe shi ta ba. Duk manzo Allah ya bari ka je gidan chairman, ba gwamna ba, chairman masu takardar secondary, ka je ka yi salama da shi, gaya maka magana. Shugaban talikai, mace ta zo ga ta dai tana buƙatar gaban jama'a, manzo Allah baya sai da ce je ka ki nemo wurin da ke jama'a, ko nemo wurin da akwai cici da ka ganda mazan zo. Bai ce ki je gidaki ba, bai ce ki je gidan wane ba, sai kowane irin cici da ka ganda man na zuwa. Shi manzo Allah da annabi da rahama ya tashi da kafansa ya je ya sauraren ta, ya ce a biya mata bukatansa. Shi wannan dan kwatamin shi je bar dabar wannan ya ce ai an cuce manzo Allah. An ce me? Wai manzo Allah, kalmar ne manzo Allah ya ce da matan ta ce ka zo ka biyan buƙata na sherke wannan. Shi ce wannan buƙata annan nufi matan ta ce manzo Allah ya sadu da ita. To legiman mu da wannan dan kwatamin kenan, legimam da wannan yaro mawukacin kenan, da wannan zinjike, wannan dan shi'a mai son duniya, wannan balahiran yaron, legiman mu da shi kenan. A samu wani mawukaci kuma ya goyi bayan wannan abu. Shi yaro zai ce wa duk wannan da Buhari ya yi ba shi ba ne, tun da an fada biyan buƙata, saboda dan akuya ne, dan ƙwaya lana yana yi ba sai ne ba. Ya aka yi zaka ce biya buƙata? Duk arbiya zancen jima'i baya doki biyan buƙata. Biyan buƙata, a samu mata gida, a samu mata abin nan, a samu mata kuɗi, a samu mata wannan. Shi sabu yake mana ciwo yadda aka juye akalan. Farko Buhari ba zai sake haka ba, shi ce babu rahama da tosai manzo Allah gashi. Sannan ya koro ɓangaren shi kawo maka shawahid abin da yasa wata ruwa ya ce to matan fa ku yanga ce, wata ruwaya matan fa akwai dan rashin lafiya kaza, wata buƙata, wata ruwaya matan mabukaciya ce, saya daga titina in zon biya ma buƙata abin da ke so. Shi ka zuba da dukkan abin da mai rawin da sahaban da suka ruwaito shi, ka ce kalmar buƙata nafa ana nufi saduwa ne. Manzo Allah ya kama wannan, manzo Allah ya kama wannan. Allah ya isa mana. Kuma a bar shi a cikin littafi addini har yanzu kai kaka zo ka gane duk an faɗa haka na cewa ya biya masa buƙata. Wannan ruwayan daga Imam Maliki, Daga Zuhri har waje manzo Allah, duk duniya sun kasa gane shi. Yanzu zaka gane cewa biyan buƙatar saduwa ne. Ba jama'a, Allah zai kama mu, zan Musa. Wannan shine kake gan mutum ya bai sa abin da yake yi, wallahi ba zai iya bacci ba. Wannan shine magana. Mu ci gaba. Haka ne Buhari zai zo. Ina so ya ce da kai mai shafe mai a cikin azumi, shi ina da azumi zai iya shafe mai? Mai azumi zai iya shafe mai? Shi ce babin shafe mai da shakan hanci a cikin Ramadan. Ina so ya koro maka hadisi kenan cewa ka yi wanka zaka iya shafe mai a cikin azumi ba komai. In ka an sa ma maganin zaka iya zuba karan hancinka ba komai, amma da shi kare wuce. She babu she fito da hukuncin sama sannan ya koro hadisin. Malamai karatu amfanin mukaddiman kenan. To shine yake cewa wayan fara sahihi.
وينفرد صحيح مسلم بأن مسلما رحمه الله إذا أسند الحديث فيه إلى جماعة من شيوخه عين من له اللفظ منهم غالبا، فيقول حدثنا فلان وفلان واللفظ لفلان، أو قال فلان حدثنا فلان.
Ai lessoki ba mu gama na Buhari ba. Ya ce Buhari ina da fawaid na fikihiyya ma'addikal istinbatat. Zai fito in ya bawa bababi munasaban hadisin da babi, malamai da a wanda ya sharan ya kasa gane munasaban. Kaga da ya zo shefara hadisi inna ma a amalu biniyat farkon babin, ƙarshe kuma sheje ya ce kalmatani khafifatani, na fatan gane, kalmatani khafifatani ala lisani sakilatani fil mizan. She rufe karatu da shi. Karatu ilimi ya aji she wuce ilimi ne aji, ma'ana ba yanda zaka gane addini shi hanyar wahayi, shine ya fara da hadisi da shi. Duk abin da zaka yi duniyan nan har shi mai ifara she ce ya babu da babu wahayi, babu wahayin di duniyan na duk abin da zaka doko maganganun mutane ka ajiye shi, wahayi shi zai cece ka. Allah ya ce ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin, wannan wahayin shine addini. Kuma she kawo hadisi akan babun wahayin inna ma a'malu biniyat, duk aikin da za a yi babu ihlasi a cikin aikin banza ne. She gaya ma wannan. She koma ƙarshe ya ce kalmata na khafifata ne tauhidi. She ce da kai in ka fara da wahayi da kyakkyawan niyya zaka cika da tauhidi. Ba gane karatun ba. Haka ba wani ya ce in ka fara da wahayi, in kuma ka fara da kyakkyawan niyan, to ƙarshen ka shi ka cika da tauhidi. Amma in ka yi kwashe-kwashe a can babu kyakkyawan niyan, to ba za ka cika da tauhidi ba. Haka ne malamai kowa zai fito da hukumce-hukumce, babin ya ajiye shi ya tafiyansa, shi wane da wane za su gane me yake nufi. Sa an fito da hukumce-hukumce sa ba iyaka. Wannan su ne Buhari. Buhari ya ɗauki wani hukumci mun karanta kun manta ne. Mace ce irin mace masu garajen nan, an sake ta, ta yi gini ɗaya, jini biyu, shi ta ji ta aure. Miji ya sake ta saki ɗaya, miji na da hakkin komai. Irin matan ne ba su da hankuri, shi ta yi je ta zagaya ta samu wani, shi ta ce ta gama gina al'adanta, shi wancan mutum mai kulla auren. Na fatan gane, an daura aure an kyankyasa can, shaka gano cewa idan farkon bata gama ba. To ya za a yi wannan hukuncin? Shi Buhari ya ce a raba auren wancan.
Ina doko mangangan duk mangangan sahabai ne fa, amma ƙarƙashin hadisi sha rushe wancan auren, an rushe wancan auren, ta yana za ta yi? To mijin da kai ka daura aure a cikin idda baka sani ba, ƴaƴan an bari ma ba ƴaƴan zina ba ne, riƙe kayanka, amma ba matanka ba, za a raba ku. Mejo lokacin da kana ganiyan ka ka ɗauki dara, ka ga wata yarinya fara idda ɗaya ta yi ta zo, mejo kuma ina da kuɗin ce zo mu daura auren. Bincike mejo bai yi ba, an kulla auren, an kinka saya wata 2 wata 3, mejo ya daga Abuja aka telegima, ai mejo mata aure ne ta da mejo ce ai ni ban sani ba. Ta ce mejo abin da zan maka ƴaƴan naka ne, shari'a ce duk naka ne, amma ba matanka ba, share ba ku. Eh, share ba auren, raba auren za shi auren ba dauro yayi ba, amma tun da kan shubha ne an mayar masa yaran, sha raba auren. Ta ya za a yi? Sha ce ki je ki cika gini biyun da ya saura ma. Sha je wancan gidan, an je wancan gidan ba shi da dami kalle ta, ba shi dami ikome. Amma da bai aure mejo ba, miji na da dama ana cikin idda madda ta kalle ta. Lalala yahudi su ba da zarka amura baya na nan wurin. Ta sa lelenta kana can yana can, za fita canja hanya. Ba dama ka mata komai, saboda akwai idda mejo yana binta. Da ba idda mejo to kana dama ka mai da ita, ka ce mata na saki ɗaya ne, biyu tana idda na zan ya daure ta. In ta gama ba dama ka mai da ita, shi ta koma ta yi idda na mejo. Lokacin da take idda mejo kuma mejo ba zai ce mata nan dawo da ta saki ɗaya muka je, ba za a yi ba, a bar ta je mage. She ta gama sannan duk wanda yake sai neme ta. Eh, wannan hukunci shan koro a jisi Buhari zai fito maka da hukuncin don ka samu sira a jama'a. Waɗannan a zaman lafiya.
Allah saka musu da alkhairi.
Haka suke bin hadisai manzo Allah fito da hukunci. Bature da wanda suke san abin da suke yi sun san Kur'ani da hadisi shine siransu. Duk mafi yawan hukumce-hukumce daga shara suka doko. Amma saboda dakikancinmu wai su musulmi ba sani ba, suna saman abubuwa ma da abin da kuke gani ya dace da Turai ya yi kama amana mafi a cikin shara suka ɗauka. Wanda kaga ya zama hauka da son zuciya, to ga suka kwasa abinsu. Na haka rayuwa yake. To babi mun yi a cikin nikahi ba kuma yadda hankali ba. Buhari zai koro hadisi ne fito da wannan, ya ce wani ya ce kaza, wani sahabi ya ce kaza, wani sahabi ya ce kaza, wani sahabi ya ce kaza. She koro maka. Wannan shi ne rayuwa. Ya ce alkali ne ya hukunci ba daidai ba, amma bayan ijtihadinsa shin hukuncin yayi haka zai bawa ba? Shin alkali yana da laifi ne? Ba shi da laifi, amma hukunci bai yi ba. Alkali ya gina hukunci ya saka ma mace, kuma kuskure ne akan shaida, kuskure shi Allah ba zai kama shi ba, amma hukuncin da aka yi ba ya da shi ba. Ka ji ka ce kana bi mutum 100,000, shi kun je wajen fam 1000, shugaban hizba ina da iliminsa, ya yi karatunsa, ya sai mai yake she bincika, ashe bayanin aka bashi a baibai tun da bashi da ilimin gaibi, she hukunci. Shi daga ba ka gano cewa iya ishadinsa ya yi, amma fa wannan aka masa sha ce to shikenan kuɗin da ka karɓa ka ci wuta mai da shi tun da kai ka san ba naka ba ne. Don alkali ma hukunci abin da ba naka ba bai zama halal ba. To Buhari zai zo ya bawa bababi, in dai alkali ya maka hukunci kuskure, amma kai ka an maka hukuncin kuskure kuma ka karɓa ka san ba daidai ba ne, ko da alkali ne ya yi a gun kan kaci kaci wuta. Shi duk hadisi ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jama'a, ni dan adam ne kamar ku, Amma Allah ya fifita ni, wahayi na gare ni. Allah ya fifita ni, ni annabi ne. Kukan zo da hukunci, wani ya fi wani fasaha. Shin ga mai fasahan shine ke gaskiya, shi hukunci. Duk wanda na masa hukunci ya san abin da na yanke hukuncin, shi ya san a kure aka yi, ya ci ya ci wuta. Shekuru a jisa kan wannan babi. To shi na abin da ke nufi a nan. Waɗannan akam da jaudan shi ne Buhari ya danne Musulmi a nan. Shi na abin da ke sai nuna maka. Kuma ba za ka gane ba shi ka shiga ciki. Shi sa wasu malamai ba sa karanta wani littafi shi Buhari. Za a shekara 70 ana kan Buhari. Don ka gane shi, saura ji sai ma za ka gane. Saboda Buhari ya goyo Muslim. Da abin da suke ciki kaɗan ne yana can. To saboda kan manyan malamai a waye gari shi Buhari na a gabansu. Su ta karantawa, su ta karantawa, su fito da hukunci kullum karuwa suke. Allah ya samu dace. Mu kuma mu ajiye shi a gida. Ba ma san abin da yake ciki ba, har wani ya zo yana tuhumansa ka yadda. Wannan shi ne tashi hankali. Na'am.
وينفرد صحيح مسلم بأن مسلما رحمه الله إذا أسند الحديث فيه إلى جماعة من شيوخه عين من له اللفظ منهم غالبا، فيقول: حدثنا فلان وفلان واللفظ لفلان، أو قال فلان حدثنا فلان.
ومن أمثال ذلك.
ومن أمثلة ذلك قوله في باب صلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا ما اجتنبت الكبائر. قال حدثنا يحيى بن أيوب، قال حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد وعلي بن حجر كلهم عن إسماعيل. قال ابن أيوب: حدثنا إسماعيل بن جعفر. وقوله في باب استحباب إطالة الغرة والتحجيل.
Ya ce Muslim kuma yana da wani miza wanda Buhari ba shi da shi. Ya tattara malaman, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai duk wane ya ce kaza, wane, ko da duk macinin ɗaya ne. Shi ya ce amma lafzin da aka ce kaza ne, wannan sahabin, wannan rawun shi ya faɗa, sauran lafzin su ya bambanta da na wane. Hadisi Abu Hurairah ya ce inna ma a'malu binniyat, amma hadisi Ibn Umar ya ce inna ma a'malu binniyat. Ya ce duk wani lafzi she jinjina ma wanda ya faɗe shi. Inda kun gane wannan da mun huta. Hadisi ya zo hanyoyi da mamacinin da ya ne. To amma akwai lafzin da suka bambanta. Shi Muslim ya zo abin da Abu Hurairah ya faɗa zai gaya ma, abin da Ibn Umar ya faɗa, inda lafzi ɗaya ne aka san canji, macinin ɗaya ne fa. Amma sai gaya maka ko da lafzin da ya zo don ka gano hadisin yadda yake. Anan ne ya wuce Muslim, ya wuce Buhari. Ce wani ne ce. Shi ne ke cewa iza asnada hadisan fiye ila jama'a, inda ya ce hadisi ne wani da wani suka ruwaito shi na shehunne da yawa, shi ayyana cewa galibi ya ce wane lafzin nasa ne ba lafzin wane ba ne, wannan lafzi kadan ba lafzin wane ba ne. Shi ya kawo amsala cewa babu salawatu hams, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum da ya je juma'a ya yi wanka, ya tafi juma'a da wuri, ya yi sallah, bai yi lagu ba, to zuwa juma'a za a yafi ma kurakurinsa, a kara masa kwana uku ma. Duk wanda ya yi juma'an kirki jiya, ya yi wanka ya je kafin zuwa liman, bai yi lagu ba, to za a yafi masa ƙananan kurakurai zuwa juma'a mai zuwa, da kuma Asabar, Litinin, da kuma a kara masa Asabar, Lahadi, Litinin, za a sake yafi masa. Ya ce Ramadan kuma zuwa Ramadan za a yafe ma mutum, umra zuwa umra za a yafe ma mutum. Amma ba za a yi wannan ba shi wanda baya zina, baya ya nisanci kaba'ir, baya namimanci, baya kariya, ya guje zina da zuba da gini. In ka nisance su za a kankar maka kanana, amma manya-manyan shi ka yi tuba. Jama'a, manya-manyan laifi a yi tuba.
Wani baya shan ƙwaya, baya zina, baya komai, amma makaryaci ne. Shi babban laifi ne. Wani baya kariya, baya shan giya, baya zina, baya komai, amma mai asada ne. Za a gani duk nan ya yi baki da sallah, amma baya so ne sha gabansa. Shi ma manyan laifi ne. Wani zuciyarsa a mace ke, baya komai, shi son banza mola, laifi ne. Sarka shi an guji duk abubuwan da Allah baya so. In ba ka kankare wannan karan laifin bai sheka ba. Kuna gane wannan magana malamai? Na'am. She me?
Wa qawluhu fi bab istihbab italati al-ghurrati wat tahjil fi al-wudu. Qala haddathana Suwaid ibn Sa'id wa ibn Abi Umar jami'an an Marwan al-Fazari. Qala ibn Abi Umar haddathana Marwan.
She ce duk hadisan ya koro sanad biyu, ya ce to macinin dai ga na Abdullahi Ibn Umar dai. Na fatan gane. Eh. Wa qawlu kuma.
Wa qawluhu fil hadith alladhi yali wa haddathana Abu Kurayb wa Wasil ibn Abd al-A'la wal lafz li Wasil.
Eh, lafzin Wasil ne ba na wancan ba ne.
Qala haddathana Ibn Wasil. Wa qawluhu fi bab al-istinja'i bil ma'i.
Ma'ana ina gaya maka hadisin mutum biyar wato, amma lafzi na wani ne abin da ke koro maka ba wani ilimi ke fito maka da shi, wani da wani sun wato, amma lafzi na wani na ji shi, amma wannan lafzin ma'anan sa ya rawaito ba wannan ba ne. Na'am.
Wa qawluhu fi bab al-istinja'i bil ma'i min at-tabarruz. Wa haddathani Zuhair ibn Harb wa Abu Kurayb wal lafzu li Zuhair. Qala haddathana Isma'il yani ibn Ulayya.
Eh, ya ce babin na sarki da ya ce hadasana Zuhair ibn Harb, ka aje wannan, wa Abu Kurayb, su biyu malaman suka ruwaito shi, amma lafzin nan Zuhair ba na Kurayb ma ne, dukansu wajen Ismail yani ibn Ulayya. Su malaman nan kowa da nasa aka fada maka a nan. Allah ya samu dace.
أما الإمام البخاري فقد ذكر الحافظ ابن حجر الأسقلاني في كتابه فتح الباري عند الكلام على حديث جابر بن عبد الله في الخمس الذي أوتيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الحديث الثاني في كتاب التيمم من صحيح البخاري. ذكر الحافظ أنه إذا روى الحديث عن غير واحد فاللفظ للأخير.
Kai, Allahu akbar. Kagan kuma ko da shi Buhari bai tafi irin tafiya na Muslim ba, ya koro sanadi farko, ya koro sanadi na biyu, ya koro sanadi na uku, ya ce ta kwanta hankalinka, malamin ƙarshen da na koro sunansa shi ya rawaito a jisun. Kaga ashe shi mai yayi abin da Muslim ya yi, shi bambancinsa shi bai ayyana ba, bai ce lafzin wani ba ne. Ba ku gane karatun ba. Buhari ya ce an Malikin, an Anas, an Shafi'i, an kaza kaza, an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matin da ne, an Nafi, an Maliki, an Zuhri, an Nafi, an Ibn Umar. Ba hanya guda uku ba kenan. She koro su baki ɗaya, ya ce to ƙarshen lafzin da zan ja, ƙarshen malamin sanadin na ja ƙarshen macin da na kawo ƙarshen, to rawin ƙarshen da na ambaci ba ambata ba, to lafzin nasa ne. Ba gane ba Malam Muhammad. Me na nufi?
Ana nufin idan Bukhari ya koro sanadi, ya sake koro wani sanadin bayansa, to idan aka yana nufin lafazin ƙarshe na ƙarshe shi yake nufi, sanadin
Sanadin ƙarshe, malamin ƙarshe.
Yawwa.
Sanadin ƙarshe, malamin ƙarshen shi lafzinsa na koro. Wadancan si musharaka da shi, amma lafzin karara kamar yadda Buhari ya ce, Muslim ya ce ruwayan wannan lafzin na Zuhair ne, ba na Abu Kurayb ba. To a nan kuma Buhari abin da ke ce da wani an wani an wani an wani ha an wani an wani an wani ha an wani an wani an wani ha an wani an Nafi an Ibn Umar. To ƙarshe da na ce an Nafi an Ibn Umar, duk karatun da na kawo lafzi na ƙarshen ne. Ba saraha, amma wani strategy ya koro maka. Wali kana gane wannan? Shine mai Lafzi ɗaya ne, lafzi ɗaya ne na Buharin. To amma akwai lafzin da ya zo lalar wayan na Nafi an Ibn Umar ya ce ina ma Ahmad biniya, wani ruwa ya ce ina ma amalu biniya, wani ruwa ya ce ina ma Ahmad biniya. To amma tun da macin ɗaya ne, lafzin ya bambanta. She ce an wani, an wani, aje shi ha, na canja maka sanadi, an wani, an wani, ha, an wani. Shi tattara sanadin malaman, shi zo gindin murhun ya ce amma lafzin na wane ne wanda na koro shi a nan, ba na nufi sauran lafzin bai tabbata ba, abinda na koro shi Buhari a nan lafzin wane ne. Kana gane karatun? Allahu akbar, Allah ya samu gama.
Amin. Qala rahimahullah wa qad zahara bil istiqra'i.
Shi sa mukaddiman Fathul Bari shi zai sa talibi kafin ka shiga Buhari ka karanta. Ya baka ka'ida. Shi sa koyaushe ne in kana karanta Buhari kai ƙoƙari ka kaddama mukaddiman kaɗan. Ka karanta mukaddiman, ka ga wani ilimi ne kun samu yau. Daga yawan kun ga Buhari ya ɗauko hadisi ya ce an Malik, an Zuhri, an Nafi, an Ibn Umar, shai shiru. Shi wata hanya kuma ya ce an Yunus, an Zuhri, an Nafi, an Ibn Umar, shi doko kuma an Zuhair, an Shafi, an Zuhri, an Nafi, an Abdullah. To in ya tattara wannan sanadin, ƙarshe kuma ya ce an wani, an wani, an Abu Huraira. Shekoro ajisun ce duk malamin da faɗa ajisin da ɗaya ne, amma lafzin da na koro shi yanzu, malamin da na faɗa, sahabi ne na faɗa ƙarshe, to lafzin nasa ne.
Masha Allah.
Shi Muslim kuma zai ce an wani, an wani, an wani, ha, an wani, an wani, an wani, ha, amma lafzin na Zuhair ne ba na Abu Kurayb ma ne. Karara zai gaya ma. Buhari kuma ba shi lokacinka. An wani, an wani, an wani, ha, an wani, ƙarshe wanda an bata ta ce da shi nake ɓangaren, ba shi na gaya ma ba. Subhanaka allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik, ashhadu an la ilaha illa Allah, sallallahu ala nabiyyina Muhammad.